An bayyana cewa ɗan wasa Mason Mount zai rattaba hannu kan kwantiragin shekaru 5 tare da zaɓin ƙarin shekara ɗaya a Manchester United. Zai samu albashin fan 250,000 a duk mako, wanda zai iya komawa zuwa fan 300,000, kamar yadda jaridar Telegraph ta bayyana. Manchester United ta siyi Mason Mount daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kan sharuɗan biyan euro miliyan 55 tare da ƙarin euro miliyan 5. Chelsea ta so ta riƙe Mount, amma ɗan wasan ya bayyana cewa ba zai sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ba wanda zai ƙare a shekarar 2024. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax sun cimma yarjejeniya ta baki a kan yarjejeniyar siyan ɗan wasa Jurrien Timber. A farkon yarjejeniyar za a biya euro miliyan 42, wanda zai iya tashi zuwa euro miliyan 47 tare da ƙari, kamar yadda aka sanya a cikin yarjejeniyar cinikin ɗan wasan. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi wata sabuwar tattaunawa kai tsaye a kan siyan ɗan wasa Andre Onana a cikin awanni 24 da suka gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan tana son a biya ta aƙalla euro miliyan 50 zuwa euro miliyan 55. Amma Manchester United za ta jira ta fayyace makomar mai tsaron ragarta David De Gea kafin ta yi tayin siyan ɗan wasa Andre Onana a hukumance, in ji Fabrizio Romano. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford na tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers a kan siyan ɗan wasa Nathan Collins. Kulab ɗin na Midland na son aƙalla a biya shi fan miliyan 25 a kan ɗan wasan bayan nasa, in ji The Athletic FC. An bayyana cewa yiwuwar rashin tabbas akan makomar ɗan wasa Kylian Mbappe a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na duba dukkan zaɓinsu na gurbin lamba 9, kuma a halin yanzu sun mayar da hankalinsu wajen kawo ɗan wasa Dusan Vlahovic ƙungiyar. Jaridar Cadena Ser ita ce ta fara rawaito labarin, kuma yanzu jaridar Sport ta ƙara bayyana rahoton cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana sha'awar ɗaukar ɗan wasa Dusan Vlahovic ɗan ƙasar Sabiya a zahiri. Kuma ɗan wasan zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ko da a matsayin aro ne zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kamar yadda Juventus ke buƙatar yin wasu gyararraki na ɓangarorin kashe kuɗaɗenta domin gujewa fuskantar tarar da ake bincikarta na shari'ar da take yi a kan matsalar kashe kuɗaɗe. A cewar jaridar Daily Mail, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica Rui Costa ya bayyana wa Manchester United cewa za ta iya bayar da fam miliyan 69 domin siyan ɗan wasan gaban ƙungiyarsa Goncalo Ramos, a yayin da ƙungiyar ta Red Devils ke ƙoƙarin ƙarfafa kai hare-harenta a kakar wasa mai zuwa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta shirya tsaf domin ƙara ƙaimi wajen neman siyan ɗan wasan gaba Harry Kane. Sai dai majiyoyi daga ƙasar Jamus sun nuna cewa ba sa son biyan sama da euro miliyan 86 akan ɗan wasan. Tun da fara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta bayyana cewa ƙungiyar da za ta iya siyan Harry Kane daga wajen ƙasar Ingila sai ta biya ta fan miliyan 100, in ji Nizar Kinsella. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta kammala ɗaukar ɗan wasa Luka Romero. An shirya takardu kuma an kammala yarjejeniyar. Ɗan wasan da aka haifa a shekarar 2004 ɗan ƙasar Argentina zai sanya hannu kan yarjejeniyar shekaru 4 a ƙungiyar ta Milan a matsayin ɗan wasa na kyauta. Ya bi bayan ɗan wasa Marco Sportiello da Ruben Loftus-Cheek a matsayin sabbin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Wani labari ya bayyana cewa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta gana da wakilin ɗan wasa Usman Dembele a yau, kamar yadda jaridar MD ta rawaito. Wakilin ɗan wasan Musa Sissoko ya shaida ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona cewa Usmanu ba zai yi amfani da batun ficewarsa daga ƙungiyar akan euro miliyan 50 ba a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara, saboda yana farin ciki da aikin kocin ƙungiyar Xavi Hernandez. An bayyana cewa kawo yanzu tattaunawa tana ci gaba da kyau tsakanin ƙungiyar ta Barcelona da wakilin ɗan wasan domin tsawaita kwantiraginsa na yanzu wanda zai ƙare a shekarar 2024. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta fice daga takarar neman ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax Edson Alvarez, in ji jaridar Telegraph. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na son barin ɗan wasan gefenta Callum Hudson-Odoi ya tafi a kan fan miliyan 15, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest na zawarcin ɗan wasan gaban, kamar yadda jaridar Nottingham Post ta bayyana. A nan kuma an tabbatar da cewa ɗan wasa Marcelo Brozovic ya ce e ga tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ta ƙasar Saudi Arabia. An cimma yarjejeniyar magana tsakanin ɗan wasan da ƙungiyar. Ana jiran sanya hannu akan dukkan kwantiragi. An bayyana cewa za a yi gwajin lafiyar ɗan wasan a ranar Juma'a, sannan kuma zai sanya hannu akan kwantiragi. Kwantiragin da zai kasance yana aiki har zuwa Yunin shekarar 2026, in ji Romano. Wani labari ya bayyana cewa yayin da ɗan wasa Declan Rice ya nufi komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kai tsaye, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United na neman wanda zai maye mata gurbinsa, kuma suna sa ido akan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, wato Denis Zakaria, kamar yadda jaridar Sky Sport ta wallafa.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Ga nesa ta zo kurkusa, samar da ingantaccen ilimin zamani, tabbatar da nagartar koyarwar da ta dace, bayar da tarbiyya da iyaye za ku yi alfahari, sai makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure. Da zarar yaranku sun samu gurbin karatu a makarantar Smart College, ɗan gajeren lokaci kawai suke buƙata su dace da hawa hanyar zama ɗaliban fasahar kimiyyar lafiya. Smart College makaranta ce da za ta koyar da yaranku ilimin kimiyyar fasahar lafiya. Darussan da makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure ke koyarwa sun hada da Pharmacy Technicians, Biomedical Engineering, Community Health Extension Workers, Public Health Technicians, Reproductive Health, Medical X-ray Technicians. Yanzu ƙofar ma buɗe take domin makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure ta fara bayar da admission na zangon karatun shekarar 2023 zuwa 2024. Za ku iya tuntuɓar lambobin wayar mu kamar haka: 07069943419 ko kuma 07069234182 ko kuma a lambar waya 08143938159. Da zarar yaran ku sun samu gurbin karatu a makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure, za ku tabbatar yaran ku sun samu makarantar cire shakku ba tare da ojora ba. Domin Smart College ta shirya bawa yaran ku ingantaccen ilimi da za su yi tinƙaho, ku kuma iyaye ku yi alfahari. Domin burinmu shine kyautata rayuwar yaranku da ikon Allah. Adireshinmu yana lamba 10 kan titin Amaryawa, kusa da gidan Alhaji Bashir Ado Kazaure, jihar Jigawan Najeriya. Makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure makaranta ce da ke share takaicin taɓarɓarewa ilimin kimiyya da fasahar lafiya.